Min jinsihi mutafadil. Babun da yake bayani akan ya halatta yi cinikin dabba da dabba wanda suke iri ɗaya kuma a samu tafaduli a cikinsu. Wato ka sai da bawa da wani bawan a maimakon bawan naka, ka ba da bayi guda biyu a maimakon ka. Shi ne abin da muka yi a jiya. Yau za mu tashi babu rahani wa jawazihi fil hadari wa safari. Babu da zai mana bayani akan jingina. Ya halatta a yi jingina a halin tafiya da kuma halin zaman gida. حدثنا يحيى بن يحيى وأبو بكر بن أبي شيبة ومحمد بن علاء، واللفظ ليحيى، قال يحيى: أخبرنا، وقال الآخران: حدثنا أبو معاوية عن الأعمش عن إبراهيم عن الأسود عن عائشة قالت: اشترى رسول الله صلى الله عليه وسلم من يهودي طعاما بنسيئة فأعطاه درعا له رهنا. Wannan hadisi na Aisha, Allah ya kare da a gare ta, tace: ishtara Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama min yahudiyyin ta'aman bi nasiyati. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya sayi abinci a hannun Bayahudi bashi, zai biya shi nan gaba, zai biya shi nan gaba. Manzo Allah ya karɓa abinci dan ya ci da iyalinsa, kuma a gurin wanda ya karɓa a hannun bai ya karɓa. Ba a tsaru bir Allahu rahana. Sai wanda sallama ya ɗauki sirkensa na yaƙi, sai ba wannan bai yahuda ya riƙe, idan ya kawo masa kuɗin da sai ya bashi. Shi ne ake kira jingina. Kana buƙatar wani abu a wajen mutum, to kuma ba ka da kuɗin da za ka bashi, sai ka bashi wani abu ƙiyami misli wanda zai tsaya kwatankwacin wannan abin da ka karɓa, sai ka danka masa, sai ya baka abin da zai baka. Duk sanda Allah ya gore maka ka samu, sai ka mayan masa da kuɗinsa, sai ka karɓo jinginarka. Wannan shi ake cewa bashi ko wato jingina. Mutum ya karɓi bashin abu, sannan ya ba da jinginar wani abu a maimakon abin da ya karɓa. Wannan yana wato ƙarfafa wa wanda ka karɓi bashinsa, ba za ka cinye masa kuɗi ba. Kuma da za ka cinye kuɗin, wannan abin da ka bashi sai a dake shi ya zama tsaba, in ya sai a biya ka ragowar kuɗinka. Ko da a kasuwancin zamani za ka ga banki, in ba don interest da suke sawa ba, sai a ce za a baka bashi amma ka ba da takardun gidanka. Shi ne jingina. An sani ko da ka kasa biya, suna da wani abu kiyami da suka riƙe a hannu, za su iya dukansa ya zama kuɗi, su biya kansu, su dawo ma da ragowar kuɗinka. Wannan a musulunci ya halatta a ba da bashi a karɓi kaya, amma ka ba da wani abu a dawo ma da kuɗinka. Shi ya sa da a ce mutum zai ba da jinginar wani abu ya karɓi bashi, bai biya ba, sai Allah ya sa ya mutu. To yanzu daga cikin abin da aka sharɗanta wa mamaci in ya mutu a yi masa, ɗan irin zuwan tsarkun dilar manuna kufkina sun makudiyar jiyuna. Da zarar ya mutu a suturce shi, ko mai kar a jira, a yi sauri a suturce shi don kada gawa ta fito zarka. To in ba abin da za a suturce shi, a ɗauka a kuɗinsa a sai kafani, a biya masu haka, a biya wanda za su ɗauki gawarsa a kai makabarta, duk a cikin dukiyarsa. To ana gamawa sai a kalli bashi, wanda ya bayar ya karɓi bashi ya ba da jingina. Shi ne wannan babu jingina, ya ba da, ya karɓi bashi, ya karɓi jingina. Don sai a yi ƙoƙari a dukiyarsa a biya wancan bashin, sai a karɓi wancan kayan na jingina, domin wancan abun na magada ne. Kuma ana sa rai wancan abin da ya bayar jingina ya fi ƙarfin abin da ya karɓa. Saboda sai a biya wancan bashin, a karɓo wannan abu na jingina, sannan a fara maganar bashin da yake babu jingina a cikin. Za a biya masa bashi. Na farkon bashin da za a biya, wanda yake da jingina a cikin bashin. Na biyu daga cikin bashin da za a biya, bashin da ya karɓa ba tare da ya ba da jinginar wani abu ba, shine na biyu. Za ka wannan fasalin ko babin muhimmi ne. Idan mutum ya ba da jinginar abu ya karɓi bashi, to a biya wannan bashin ko a biya bashin a karɓo abin da yake jingina, sannan a fara maganar gado, saboda wannan abin da aka bayar zama tabbas na magada ne.
Aisha, Allah kare da ce, annabi ya sai abinci a wajen wani bai yahude bashi, sai manzo Allah ya bashi silkensa a matsayin jingina, wanda har manzo Allah ya wafati ba bai biya wannan kuɗi ba. Sai bayan ya yi wafati sai na Abubakar ya biya wannan bashin abincin, sannan ya karɓo wannan silken na manzo Allah. A daidai lokacin da annabi yake iya kyautar raƙumi 100, amma kuma gashi ya yi wafati da bashi da jingina a kansa. Sai na maka cewa duniyar nan ba zuwa kai asara ba, kuma aikin banza in ka ɗauke ta to za ka wahala da kai. Hiya duniya aqallu min al-qalili wa ashiquha adallu min al-zalili. In ka yarda cewa ita ce komai naka, to za ta kaɓar da kai baka shirya ba. حدثنا إسحاق بن إبراهيم الحنظلي وعلي بن خشرم قال أخبرنا عيسى بن يونس عن الأعمش عن إبراهيم عن الأسود عن عائشة قالت، daga nan Aisha Allah ya kare da a gare ta tace: ishtara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama min yahudiyyin ta'aman. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sayi abinci a wajen wani bayahudi, wa rahanuhu dir'an min hadidin. Silken manzon Allah na bakin ƙarfe shi ya ba da matsayin jingina, aka bashi wannan abincin ya zo kula da iyalinsa. حدثنا إسحاق بن إبراهيم الحنظلي أخبرنا المخزومي حدثنا عبد الواحد بن زياد عن الأعمش قال: ذكرنا الرهن في السلم إن إبراهيم النخعي فقال: حدثنا الأسود بن يزيد عن عائشة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم اشترى من يهودي طعاما إلى أجل ورهنه درعا له من حديد. أو أن الرواية إمام أعمش الله كان التاجر ذكرنا الرهن في السلم عند إبراهيم النخعي. Mun yi bayani ko mun yi maganganu akan jingina a cikin sautu da mutum yake bayarwa a gaban babban malamin nan Ibrahim an-Nakhai, tabi'i. Qala Ibrahim an-Nakhai sai ya ce: حدثنا أسود بن يزيد عن عائشة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم، أسود بن يزيد yayi min hadisi daga Nana Aisha, Allah ya kare ta gare ta. Nana Aisha tace Annabi sallallahu alaihi wasallama ishtara min yahudiyyin ta'ama ila ajalin. Shine ma'anar da siya da Annabi ya sayi abinci a hannun ba Yahudi bashi, zai biya shi zuwa wani lokaci. Wa ranuhu dir'an lahu min hadidin. Jinginar da Annabi ya ba da shine silkensa na bakin ƙarfe ya bayar, ya karɓi wannan abincin, ya zo ya kula da iyalinsa. حدثنا بكر بن ابي شيبه حدثنا حفص بن غياث عن الاعمش عن ابراهيم قال: حدثنا الاسود بن عن عائشه عن النبي صلى الله عليه وسلم مثله ولم يذكر من حديد. Bai faɗi cewa a silken manzon Allah na bakin ƙarfe ba. Babu salami, babu da zai bayani akan sauti, yaya ake yin sautu a harkar kasuwanci. حدثنا يحيى بن يحيى وعمرو الناقد واللفظ ليحيى قال عمرو حدثنا، وقال يحيى أخبرنا سفيان بن عيينة عن ابن أبي نجيح عن عبد الله بن كثير عن أبي المنهال عن ابن عباس قال: قدم النبي صلى الله عليه وسلم المدينة وهم يسلفون في الثمار السنة والسنتين، فقال: من أسلف في تمر فليسلف في كيل معلوم ووزن معلوم إلى أجل معلوم. A wannan ruwaya daga Sayyidina Abdullahi dan Abbas, Allah ya kare shi gare shi. Abdullahi dan Abbas ya ce: qadiman nabi sallallahu alaihi wasallam al-Madinata. Annabi sallama ya shigo garin Madina. Manzo Allah ya shigo Madina wa hum yuslifuna fi thimari. Mutanen Madina suna yin sautu a cikin kayan marmari, suna ba da sautu a kayan marmari a sanata wa sanataini, suna yin sautin shekara ɗaya, shekara biyu. Mutum zai baka sautu na a gwanda a gonarka, cewa ka siyar min da gona da gwandan nan da cikin gonarka, amma ba 'ya'yan da za ka yi a bana ba, 'ya'yan da za a yi na bari shi za mu yi wannan cinikin da kai. Kamar ya maka sallar sautu, yana so zai siye su. Faƙala, sai annabi ya ce: man aslama fi tamrin Falyuslif fi kailin ma'lumin. Wannan abin da kuke yi akwai garari a ciki. Duk wanda zai ba da sautin wani abu da yake so ya karɓa a gurin wani, misali mazala ce in dabino ne, to yayi sautin amma da awo sananne. Zan siyi ko dabinan nan na gonarka buhu 2 mai kwano 40 na faɗi idan Allah ya kai mu, in ya kyau a matsayin kaza ga ma kuɗin ka ake an yi a kai ma'alumin kwano buhu 2 na adadin dabina. Saboda me? Karka ce ka saya kuma shekarar ta zo ya zauna ba a samu mai ba dabinar da yawa, sai zauna an yi kamar abin da ake kira taka, abin da ba tabbata a cikinsa. Amma an ka ce buhu 2, ka ayyana masa lallai sai ya me, sai ya kai buhu 2. In bai kai buhu 2 ba, haka akwai sauran magana. Saboda shi musulunci la darara wa la dirara, ba cuta babu cutarwa. Wa wazanin ma'lumin, in za ku yi sautin, ku yi sautu da awo wanda yake sananne, a auna in hatsi ne to kwano 40 40, buhu 7 na kwano 40 40 da ke buƙata. In da wannan ta yi ƙaura kamar yadda ta wannan nan ta yi haka, to sama da za a noma in ta yi ina buƙatar buhu 40, amma mai sun kwano 40 40 ɗin nan, ko mai sun kwano 50 50 a kan kaza kaza ga ma kuɗin, ya halatta kai wannan sautin. Manzon sallama yake kuma ila ajalin ma'lumin, a yi ki zuwa lokaci sananne, nan da bari a kawo mu. Kaga in ababa ka ba bari ya tawo bari wancan ta sama, to kaga ciniki ya tashi. حدثنا شيبان بن فروخ حدثنا عبد الوارث عن ابن ابي نجيح حدثنا عبد الله بن كثير عن ابي المنهال عن ابن عباس قال: قدم رسول الله صلى الله عليه وسلم والناس يسلفون، فقال له رسول الله صلى الله عليه وسلم: من أسلف فلا يسلف إلا في كيل معلوم ووزن معلوم. النبي صلى الله عليه وسلم، Abdullahi dan Abbas Allah ya kare ta gare shi ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya iso Madina wannasu yusrifuna, alhali mutane suna ba da sautu a tsakaninsu. Fa qala lahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi ya ce da su: man aslafa, duk wanda zai ba da sautu, fala yusrif illa fi kaylin ma'lumin, kai ya ba da sautu a rufe, ya bayar da sautu da awo wanda yake sananne, wa wazanin ma'lumin, wawu ai ma'anarsa au wazanin ma'lumin, ko awo wanda yake sananne, mutum ya ba da shi abu kaza nake so, adadin kwano kaza ko buhu kaza nake so. Kare ce kawai na sai amfanin gonar nan gaba ɗaya, to bai halatta ba, to da ya baka san me a ciki ba, sai akwai nau'i na garari a cikin sa. حدثنا يحيى بن يحيى وابو بكر بن ابي شيبه واسماعيل بن سالم جميعا عن ابن عيينة عن ابن ابي نجيح بهذا الاسناد مثل حديث عبد الوارث، ولم يذكر الى اجل معلوم، اما بأنبتي الى اجل معلوم بعد. حدثنا ابو كريب وابن ابي عمر قال حدثنا وكيع ها وحدثنا محمد بن بشار حدثنا عبد الرحمن بن مهدي كلاهما عن سفيان عن ابن ابي نجيح باسنادهم مثل حديث ابن عيينة يذكر فيه الى اجل معلوم. أو الرواية كما تزود الى اجل معلوم، zuwa ajali wanda yake sananne. Idan za ka yi awo ko za ka sai wani abu, to a za ka bayar da shi, to ka bayar da shi zuwa ajali wanda yake sananne, kuma da adadin abin da kake buƙata tabbatacce ga adadinsa. Kaka ba mutum sauƙi amma ba san abin da zai kama maka ba, sai ya kama maka kuma a yi kan rigima. A'a, ka ba shi adadin abin da kake buƙata. Babu tahrimil ihtikari, babun da zai mana bayani akan haramcin koye kayan abinci, shine al-ihtikar, koye kayan abinci. Mutum Allah subhanahu ta'ala ya azurta shi da kuɗi, ga manoma sun yi noma, sai kawai ya zo ya sai kayan amfanin nasu, sai ya kawo su, to sai ya ajiye, sai sanda abincin ya yi tsada sai ya buɗe sai a zo a siya. To wannan shine abin da aka haramta.
Amma idan naka ne, kai ka noma abinka, ba laifi ba ne in kai ka noma ka ajiye abinka, sai san da ka ga dama ka fito da shi ka siya. Da Allah an fahimta? In kai ka noma, ka noma gyaɗarka, ka noma wakenka, ka noma shinkafarka, ka bar ta san da ka ga dama ka fito da abinka ka siya. Abin da bai halarta ba, wani ya zo ya siye amfanin, sai ya je kuma ya ɓoye, sai ya ga babu shi a kasuwa ana nema, sai ya fito da shi. Shi ake kira ihtikari, ɓoye kayan abinci. Amma in naka ne, ba wanda ya hana ka ajiye shi san da ka ga dama ka fito da shi. Yanzu musibar da muke fama da ita, a gonar ma ake bi, shinkafar ba a riga an girbe ba, za a siye a baka kuɗin, sai ya zo ya siye, sai kuma ya zo ya ajiye ya ɓoye, sai san da ya ga dama sannan ya fito da ita. To wannan shi ne abin da ake so a yi magana a kai, ihtikari, ɓoye amfanin gona. حدثنا عبد الله بن مسلمة بن قعنب حدثنا سليمان يعني بن بلال عن يحيى وهو بن سعيد قال كان سعيد بن المسيب يحدث أن معمرا قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من احتكر فهو خاطئ. A wannan ruwayar, Sa'id bin al-Musayyib, Allah ya kare da gare shi, yana ba da labari ya ce Ma'mar yana cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce man ihtakara fa huwa qati'un. Duk mutumin da ya sai abinci ya koyi, sai da ya bari abincin ya yi tsada ya fito da shi, wannan mutumin ya yi sako sosai tsakaninsa da Allah. Shi yasa haramun ne koyi abinci, haramun ne koyi abinci. Fakila li sa'idin fa innaka tahtakiru. A to ai kai mun ga kana koyi abincin. Qala Sa'id, sai ya ce inna Ma'maran alladhi kana yuhaddithu hadha alhaditha kana yahtakiru. Yace shi kansa Ma'mar da ya bayanin wannan hadisin, na ga yana koyi abinci. Me ake nufi? Shine bayanin da muke a farko dan ka a rikice. Idan kai ka noma abinka, ka ajiye abinka a rumbunka, sai sanda ka ga dama ka fito da shi ka siya. Amma ka zo ka tari 'yan kasuwa ka siye, ka zo ka ajiye, sai babu, ka fito da shi ka sayar da mutane yadda ka ga dama. To shine abin da Manzo sallama yake cewa wannan shine kuskure. Kuma Annabi sallama a wani hadisi yana cewa duk wanda ya koye abincin da mutane za su ci, abinci wanda za su ci, ya fito da shi sai da ya tsada, to ya tabbata ba raba alaƙa, kamar ma'ana babu ni babu shi. Ihtikari kenan. Ana magana fa akan abinci, ba abin da bai zama abinci na dole a rayuwa ba. Yanzu dan ka sai kayan amfanin gona, dabino ko lemo ko ayaba, ka juge ka ɓoye, asarar waye? Za ka ce saboda yanzu wani yau sharban da ya sha lemon zaki a nan, ya sharban wani da ya sha gwanda, na ruwansa da ita. Amma abin da za a ci rayuwa ta tsaya, to wannan dole ne. An faɗi wannan dan abinci ya sauƙi a cikin al'umma. Duk bala'in da ake ciki, abinci in ya sauƙi rayuwa za ta inganta. Amma in dai abinci ya yi tsada, to rayuwa ta fa an faɗa cikin musiba. Ba irin yanzu lokacin da muke ciki a yau ɗin nan. Shinkafa a ce ta kai ɗan gwamnati buhu 37,000, kwano 17, 37,000. Ta Hausa wadda za ka ci ana magana dubu kusan biyu ba wani abu, ko 2,000 ba wani abu kwano guda. To a yanzu shari'ar nan da ta fito za a ba da sai ita 600, 500, sai nan da nan a je a kwashe a siye, sai mutum ya goye, sai ya ga kasuwa ta ɗauke babu, sai mata kuɗi a shari'ar kowanne kwano 1,200. A duk kwano ya mayar da wannan kuɗin, yaya abincin zai tsada ba? Shi da wanda musulunci ya hana. Inda za ka ba ɗan kasuwa wanda ya noma, sanda ya ga dama ya fito da abin da ya biya ya fito ya kawo kasuwa, to abincin zai sauƙi. Amma in ka riga ka siye a hannunsa, shi ma sai ya zo ya siya. Ba mu da irin yanzu ka tafi ƙauyuka, sai ka ga mutumin ƙauye shi yake siyan gero yake awo. Mutumin ƙauye ana cikin rani, amma sai ga mutum wai yana siyan gero da zai ci. Mutumin ƙauye Ranar kasuwa zai je yi awon abin da zai ci a wannan satin. Ai kaga an shiga musiba. Yasa dole abinci ya yi wahala a cikin al'umma. Allah ya kare mu. Yasa ana nufin koyi abinci. حدثنا سعيد بن عمرو الأشجعي حدثنا حاتم بن إسماعيل عن محمد بن عجلان عن محمد بن عمرو بن عطاء عن سعيد بن المسيب عن معمر بن عبد الله عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لا يحتكر إلا قاطع. Annabi sallama ya ce ba wanda yake koyan abinci sai wanda yake mai matuƙar kuskure, mai saɓawa tsakaninsa da Allah. Shi ka kiyayi koyi abinci. Amma dan gyaɗa, ka sai gyaɗa ka ajiye, wani ya damu da ita, ba sai wanda ya gana ba zai ci, wani wanda ya gana ba zai ci. Amma abin da mutane suke ci ya zama kawamin rayuwa ne, to haramun ne a koyi wannan abu. قال إبراهيم: قال مسلم: وحدثني عن بعض أصحابنا عن عمرو بن عون أخبرنا خالد بن عبد الله عن عمرو بن يحيى عن محمد بن عمرو عن سعيد بن المسيب عن معمر بن أبي معمر أحد بني عدي بن كعب قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، فذكر مثل حديث سليمان بن بلال عن يحيى. Daga Yahaya, Allah ya kare da shi. Shi yasa masu kuɗin da Allah ya sa suna da tsoron Allah a cikin kasuwancin su, to da abinci ba zai wa al'umma musulmi tsada ba. Yanzu abin da manoma ke nomawa suke asara, suke lalacewa, kamar tumatir da ake nomansa. Sai a noma tumatir, sai ka ga kwandon ya zo ya yi hoto, ana sai da kwandon tumatiri 300, kwando 300, 250 ana sai da shi. Ga inda ya kamata a saki dukiya a yi kamfani irin wanda zai riƙa karɓar wa manoma irin waɗannan kaya, saboda karye asara, kamfanin ya juya a mai da shi irin na zamani da ake yi a yanzu. To sai ka ga yanzu in ka je kamfanin da muke shi guda ɗaya, guda ɗaya a garin nan, in ka gaba ya kura da sarrafa tumatiri, sai ga mota guda 10 tumatirin yana ta tsiyayewa. Kafin a zo kanka ka gama yin asara. To da ka gaba ba za ka sake tunanin ma kai noma. To da masu arzikinmu za su yi investing irin wannan, sai a bunƙasa harkar gona, ko kuma ita gwamnati ta kafa irin waɗannan kamfanin nukan don a taimaki ne manoman su daina asara. Yanzu ka kuduwa kankana yadda take a lokacin jari, mutum ya gama kashe kuɗi, amma da ka zo sai ka tana rufewa a bakin titi. Kuɗin ɗauko ta ma kawai daga gonar ya fito da ita tashin hankali ne. Yanzu ga shi ka an yi asara, sai rufewa take a titi. A ƙasashen da suka ci gaba, suka san haƙƙin ɗan adam, ba za a taɓa yadda wannan abin ya faru ba. Wanda Allah ya ba mu masu kuɗi ne, ba masu arziki ba. Ƙoƙarin su su ƙara wa kansu arziki, ba su yaye wa al'ummar manzon Allah damuwar da suke ciki arzikin da Allah ya ba su. Yanzu ka duba wani abu da muke fama da shi. Duk arewa babu inda ake yin ruwa na ƙarin ruwa. Duk arewa mu da kamfanin da yake ƙarin ruwa, yake yin drip da ake sa mara lafiya. Duk arewa mu da shi. Sai an siyo shi daga Lagos. Duk asibitocinmu na arewa daga Lagos za a siyo shi. Amma a arewa kan ba wani kamfani na musulmai na mawadata masu arziki da suka kafa wannan kamfanin nan da ake sa mara lafiya. Sai an je Lagos za a siyo shi. Duk wanda kana amfani da shi ba namu ba ne ba. Ina arzikin namu? Yanzu kai wannan investment din, wani irin kuɗi ne ba za ka samu da shi ba? Duk jihohin arewa sai da tafiya tana dinga zuwa ana nan, ko ka samu ma'aikatu mutanen ba aiki, ka rage mutane wahala, sannan zai yi sauƙi ba kamar yadda za a so shi daga kan ba. To amma ba za ci ba, saboda ba lokaci da lokaci ɗaya za a ci shi ba. A'a, sai a hankali an raina. Za ka ba daidai ba ne ba. Mu samu mawadata masu kishin addinin musulunci a cikin mu su yi. Ko mutum kaga yayi asibiti, ba wai dan yayi dan taimakon al'umma ba, yayi dan gina kansa ne. Amma ba yi shi wani al'ummar musulmi ne suka haɗu suka yi wannan da kishin addini, a ce a taimaki musulmi a rage musu wahala. A'a, zai yi shi ne dan samun kansa, ba don biyan buƙata ba. Ko shi ɗin a asibitin gwamnati yake aiki, ba zai ya fiye maka aiki a asibitin gwamnatin ba, sai kuwa ka asibitin ka. Ko Kuma kayansa na asibitin gwamnati shi zai ɗauko ya kawo nan ya zo ya aikin da shi, kuma ya ba ta muhimmanci a asibitinsa a kan asibitin gwamnati. Haka ake yi. Ba da yawa sai ba mu wani kishi da wanda a gaba illa biyan buƙatar rayuwar mu kawai. To ya ka wajibi a cikin matasan masu tasowa su sa kishin al'ummar masu cikin zuciya da kishin addini, ta ya za mu taimaki mutane. Irin rashin sana'a da muke fama da ita a yau na matasa, zaman banza da muke da shi a yau, a matsayin dukiyar da Allah ya ba mawadata, wani tunani za a samu matasan nan aiki? Kai ka san gwamnati ba ta da bekan gurin da za ta ba da aiki. To dan Allah, wani tunani aka yi na a samar da aiki ga matasa, sana'a da za su? Kowa ya sa rai yanzu yake kawai a bashi, yanzu yanzu nan ya kuɗi, yanzu yanzu nan a buɗe masa kanti, yanzu yanzu ya zama mota, yanzu yanzu ya hawo mota. Sai kuma Allah ya ba kuɗin da suna a banki, ka sai su za ka da su za su iya ba ka iya juya su kai wani abin da al'umma za su amfana. In kuma ka ce ba za ka taimaki mutane, to wanda ka jawo shi zai karya ka. Kana jawo shi zai fara ganin cewa ya zama yadda ka zama. To ya wajibi matasa masu tasowa a sa kishin al'umma da kishin addini a tsare da irin wani abubuwan da muke rasawa ba ƙaramin da kai wani a tare da a ce dirin sai an kawo shi daga Lagos sannan za a samar lafiyar mu. Allah ya so. Babu nayi anil halifi fil bai'i shi ne ko? Babun da yake bayani akan hani daga yin rantsuwa yayin ciniki. Idan mutum zai yi ciniki ya dinga rantsuwa, wallahi tallahi abin nan mai kyau ne, to haramun ne. Allah yana ɗebe albarka a cikin cinikin nasa. Sai ga kana ta tara kuɗin amma babu albarka a cikin. Ba a rantsuwa a harkar kasuwanci. Kawai mutum zai siya ya siya. Ya sa yana shiga kowane abu ma an yi kuɗin sa, in kana so ka siya, amma ba so ka fita. Kamar supermarket. Ka je ka ɗauko abu da ka Allah mai sauƙin sa ana yi ba a kawai za ka siya ka dan ba ka siya ba ka bar shi. حدثنا زهير بن حرب حدثنا أبو صفوان العموي حدثنا أبو الطاهر وحرملة بن يحيى قال أخبرنا ابن وهب كلاهما عن يونس عن ابن شهاب عن ابن المسيب أن أبا هريرة قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: الحلف منفعة للسلعة ممحقة للربح. ابن المسيب الله ya kare ta gare shi ya ce Abu Huraira Allah ya kare ta gare shi ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ni ma na ji manzon Allah sallallahu alaihi yana cewa alhalifu fil manfa'ati lis-sil'ati, rantsuwa tana amfanin kayan da za a siyar. Domin duk mutum da ka rantse masa akan abu mai kyau ne, in dai mai imani ne ka gama da shi, wallahi wannan original one shikenan sai ta amfane kai sai kayanka. Sai annabi ya ce kuma mamhaqatul lirribi, mai goge albarkar ribar ka ce. Za ka samu kasuwar tunda kai mutum daɗin baki ka rantse ya siya, amma kuma Allah ya goge albarka a cikin ribar sa. Kawai nawa ne kaza, kuɗin sa kaza ne, hawa ma ne haka yake, to sauƙi ba na rage maka 20. In ya da dan Allah a sauƙaƙa gaskiya kuɗin sa ne 120 zan ban maka, in ka siya haka shi ke. To shi ke na ce an bai ka gaya mun wallahi ni ma ₦10 zan ta a ciki, kuma ƙarya yake yi. Sai mutu wai har ribar da dan Allah wannan kasa ne ke faɗa maka ribar. Yace wallahi ka ga dai doyar nan wannan sai da ita abin da zan ta ciki ina ganin 200 na samu a cikin ta. Da Allah zai yi haka? A ba zai yi. Zai yi ba a rantsuwa a cikin ciniki. In ka rantse Allah ya goge albarka da take cikin wannan riba. Kawai ki ƙyale shi zai siya ya siya, amma zai siya zai kuma maka kayan. حدثنا بكر بن ابي شيبه وابو كريب وإسحاق بن ابراهيم واللفظ لابي شيبه لابن ابي شيبه قال اسحاق اخبرنا، وقال الاخران حدثنا ابو اسامه عن الوليد بن كثير عن معبد بن كعب بن مالك عن ابي قتاده الانصاري انه سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: اياكم وكثرة الحلف في البيع فانه ينفق ثم يمحق. A wannan hadisin daga Ma'bad bin Ka'ab bin Malik, shi kuma daga Abi Qatada al-Ansari, Allah ya kare ta gare shi, ya ce Abu Qatada sami'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu, ya ji manzo Allah sallallahu alaihi yana cewa Iyyakum wa kasratal halif fil bay', a hirɗinku da yin rantsuwa a cinikin. Ba kai ba rantse wanda zai siyayya a wurinka, kawai ku yi magana da shi, ya siya ka siya, amma babu maganar rantsuwa. Fa innahu yunfiqu, yin rantsuwa a cikin siye yana jawo amfani, sun bayan haƙo, sannan ya goge amfani. Ga ribar kaci, amma sai ka rasa inda kuɗin suke tafiya. Sai ka fita to ya rariya hannu ce a ake kai wa kanka rariyar hannu. Eh, kai ka saba wa hannu ko an mutum a ce eh ba duk abin da ya samu yana lalacewa. A ko ma ka binciki kanka, kai ka siyar da albarkata. Babu shubhati, babu da zai mana bayani akan ruko da shubha. Ya ake riko da shubha? Me kuma ake kira shubha? Abin da ake kira shubha, kai da ɗan uwanka kuna da gida da aka ba ku na gado. To wannan gidan sai aka haɗa ba to wannan gidan da Ibrahim da Sadi da Musa da Isa da Ahmad su biyar an ba su wannan gidan. An fahimta? Amma ba a raba musu an ce Sadi daga kafa 10 zuwa kafa 20 daga ɓangaren kudu zuwa arewa naka ne ba. Ahmad, daga kafa 20 ɗin Sadi zuwa kafa 30 da aka yi kudu zuwa arewa naka ne. Musa, daga nan zuwa kaza, ba a yi wannan ba. Ma'ana an bar abin a jimlace, ba a raba ba. Kuma ba a gane ba. Irin abin da ake cewa rabar tarayya, an haɗa ku tarayya da wani a gida, amma ba a ayyana wa kowa ga gurinsa ba. Wannan abin da aka baku, to bai halatta kai Ahmad ka ce ka sai da shi ga wani mutum daban wanda ba mutum huɗu ɗin nan ba. Bai halatta naka ka ce wanzu ni rabona a gidan nan, wani nawa ka siya? Mu biyar aka bawa gidan nan, miliyan 5 ne. Rabona a cikin gidan miliyan 1 ce, ba ni miliyan 1 sai ka je kwaɗi da su ko a raba ka gaba ɗaya kai da su. Ai an fahimta, ka sai da rabonka ba a raba ba. Wannan shi ake kira tarayya. To bai halatta ka sai da wannan rabon naka ba har sai an zo an fitar da iyaka. Idan ba a fitar da iyaka ba, kana siya ya baka kuɗin, sai wannan Sadi sai ya gaya wancan da ya siya cewa ni fa ina riko da shi ko a ban yadda da cinikin nan da kuka yi ba. To yanzu kai da ka siya, dole Ahmad ya dawo ma da kuɗin ka, ya bari a raba, a fitar da rabon ya san nasa, sannan ya baka. To Allah fahimta, shi ake kira riko da shi ko abu na ba irin yadda mutane suke ɗauka a yau, nan gidanka ne, nan gidan makocinka ba, nan gidan makocinka, sai makocinka ya tashi zai sai da gida, kawai bai maka magana ba, sai ya siyarwa da wani can na waje, sai da ce ai ina riko da shi ko a tunda ni ne na fi cancanta, makocinsa ne. Ba shi da alaƙa da kai. A rashin zaman lafiya ne da kai yasa bai maka magana ba, amma ba wata alaƙa tsakanin kai da shi. Da naku ne gaba ɗaya, to shi ne za ka ce kayi riko da shi ba. A nakun ma idan aka raba gidan tarayya ne, kai daga tsoro zuwa guri kaza an baka naka ne, ga iyaka ka san iya mulkin ka, wani ga iya naka. In ka ga dama sai ki siyar maka je so kira wani waje ne iya na wani na san iyaka ta, zan ki siyar maka kai ɗan uwana, in je in kira wani daga waje siya, kuma ya halatta. Ba magana a da alalata cinikinsa ko ka ce kana riko da shi ba, tunda an yanka an iyakance iyakokin kowa. Allah ya sa dai an fahimta. To wannan shi ake cewa riko da shubuha, ba irin yadda mutum sai ai ina riko da shubuha gidan makoci na, ya sai da gidan, ni ban ma sani ba, sai gani ne ya je ya siyar wa wani. To da haka a shari'a bai halatta ba, ni ya fi kamata a yi wa talla. A to ai kamata ya yi maka talla, amma ba wani ba. To ba ka da haƙƙi a cikin kayan. حدثنا أحمد بن يونس، حدثنا زهير، حدثنا أبو الزبير عن جابر ها وحدثنا يحيى بن يحيى أخبرنا أبو خيثمة عن أبي الزبير عن جابر قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من كان له شريك في ربعة أو نخل فليس له أن يبيع حتى يؤذن شريكه، فإن رضي أخذ وإن كره ترك. Annabi sallama ya mana wannan hadisi daga Sayyidina Jabir, ya ce manzo Allah sallama ya ce: man kana lahu sharikun, Wanda yake da abokin tarayya, fi raba'atin, a gida, au nakhalin, ko a gona, gonaki dabino haka, falaisa lahu an yabi'a hatta yu'zina sharikahu. Bai halatta ya sai da rabansa ba sai in abokin tarayyar ta sayi masa izini. Bai halatta ya siyar ba sai abokin tarayyar ya masa izini. Fa in radiya akhadha, in abokin tarayya ce gaskiya wani ba ni da ikon da zan biya ka kuɗin ka miliyan 1 da aka bamu wannan gidan mu biya, kai kana da miliyan 1, ni da, amma yanzu ba ni da iko. To wani kana da shi, ba ni da shi, wani ba, to zan kawo ne siya. Tunda ba mu da shi mun yarda, to wannan babu laifi. Wa in kariha, in ya ce yana so, taraka, dole ka hakura ka ban masa, zai siya ya biya ka kuɗin ka. Amma ba kai saka siyarwa da wani ba. In ka siyarwa da wani, cinikin nan ba ta ce ne, sai an dama da kuɗin ka, ɗan uwanka ya mallaki wannan wurin. حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة ومحمد بن عبد الله بن نمير وإسحاق بن إبراهيم ولفظ لابن نمير قال إسحاق أخبرنا، وقال الآخران حدثنا عبد الله بن إدريس حدثنا ابن جريج عن أبي الزبير عن جابر قال، daga sayyidina Jabiru Allah ya kare da gare shi ya ce, qada Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bishufu'ati fi kulli shirkatin lam tuqsam rab'atin aw ha'itin la yahillu lahu an yabi'a hatta yu'zana sharikahu, fa in sha'a akhadha wa in sha'a taraka, fa idza ba'a wa lam yu'zinhu fa huwa ahaqqu bihi. A wannan ruwaya sayyidina wato Jabiru Allah ya kare da gare shi ya ce, qada Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bishufu'ati, manzo Allah sallallahu alaihi yayi hukunci da riko da shufa'a fi kulli shirkatin lam tuqsam, a duk abin da kuke tarayya da mutum matuƙar ba a riga an raba ba. Mota ce ku da kuɗi ku siya dan a dinga muku haya da ita, to bai sai ya siyar wa da wani shayarsa ba. A daidaita tsaune muka haɗa muka siya ni da kai, bai halatta na fita daga cikin cinikin na kawo wani ya hau takalmina ba, sai in ni da muka haɗa na ce ba na so, to sai ka kawo wani. Amma in ka kawo wani zan ce ban yadda ba, kuma ya tabbata ban yadda ɗin ba, ba zai yi ba in dai ba a riga an raba ba. Manzo Allah ya ce raba'atin gida ne, aw ha'idin ko gona ce, la yahillu lahu an yabi'a, bai halatta mutum ya sai da ita ba hatta yu'zina sharikahu, har sai ya nemi izinin abokin da suka haɗa wannan tarayyar da shi. Fa in sha'a akhadha, in abokin ya so sai ya karɓa ya biya shi, wa in sha'a, in ya so, taraka, ya bar shi. Fa iza ba'a, idan ko wannan wanda suka haɗa tarayyar ya je ya siyar da wancan abin da suke tarayya da ɗan uwansa, bai gaya wa ɗan uwansa ba, walam yu'zinhu, bai masa izini ba, fa huwa ahqqu bihi, wannan ɗan uwan nasa shi ya fi cancanta da wannan abu. To haka da an kai gurin alƙali zai ɓaci wancan cinikin ya dawo da wannan kayan, shi ko wancan da mai masa kuɗin. حدثني أبو الطاهر أخبرنا ابن وهب عن ابن جريج أن أبا الزبير أخبره أنه سمع جابر بن عبد الله يقول قال رسول الله صلى الله عليه وسلم الشفعة في كل شيء. Manzo sallallahu alaihi wasallam, shufa'a ana yin ta ne a dukkan abin da kuka haɗa tarayya da wani. A nan ake shufa'a. Banda abin da ba ka da alaƙa da shi, ko gidansa daban, hanyar shiga gidansa daban, gidansa daban, kawai da kuma ka bango da katanga ya haɗa, ka ce za ka yi wani da shufa'a, ba a yi. Sai abin da kuke tarayya da mutum. Fi ardin, ana yin ta a ƙasa ne, au kamar gona, ko fi fuloti, ardin fuloti, kun haɗa kun sai fuloti kai da wani. To yanzu kawai wani zai ce shi ya sai da rabi, kai ka riƙe rabinka, shi zai sai da rabinka, za ka ce ba ka isa ba. Ina muku da shi fa a yi ciniki shi biya ka, amma ba za a kawo ne ya siya ba. Au raba'in, ko gida ne, au ha'idin, ko gona, la yasluhu an yabi'a, baya halatta ka sai da ita hatta ya arida ala sharikihi, har sai ka bijira da ita kai tallanta ga abokin da kuka haɗa tarayyar nan da shi. Faya akuza au ya da'a, in ya so ce ina so, to dole a saurare shi. Au ya da'a, ko ce gaskiya ba da iko. Kai kuma in ka san ba ka da iko ka fita da shi. Ka ce a zan siya a ban lokaci nan da sati 2, sati 2 kai ba kai ba, a ban lokaci nan da sati 2, kuɗi na nake jira, kuma ka tabbata ba ka da iko, to kar ka cutar da shi. In ka san ba ka da shi, wallahi wani rumfar nan da muka haɗa kai muka siye ta, Yanzu hali ya kama ina so zan siya da ɓangare na, za ka siya? Gaskiya ba ni da kuɗin da zan siya, amma ka gaya wa wani, shi sai ya karɓa ya biya ka kuɗin ka, sai mu tarayya da wancan. To shi ke na yarda. To yanzu mu raba ni da kai, ɓangaren gabas zan ɗauka ko ɓangaren yamma? Sai an ayyana ni ga gurina wanda za ka siya wa ga inda ya siya, domin kada a zo a ƙara haɗa fitina. Shi ya zo ya ce yanzu gurin can nawa da nake da asali shi yake so, inda ka siyar masa ba nan yake so ba. To sai to ni yanzu ka taku 30, to zan ɗauka ne daga gabas zuwa yamma kafa 15, kai daga yamma zuwa arewa kafa 15. Shi ne za su magana da shi ya siya. In ya so sai mu haɗa, in ma ya zan iya rabawa su ne mu raba, ni sai ya ɗauki nan, shi ya ɗauki nan. Shi ke nan cikin daɗin rai, ba ka cutar da ɗan uwanka. Fa in aba, idan mutum ya ƙi, fa sharikuhu ahaqqu bihi hatta yuzirahu. To abokin ɗauka da tarayyar nan yana da iko akan wannan abu har sai ya ga inda ƙarfin da ya kare. Sai ɗan ya ce ya yi izini ka siyar. In ko bai maka izini ba, to ko ka siyar a banza. Shi yasa da za ka nemi ya siya, ya ƙi ya siya, ko ya nuna yana da sha'awa ya ƙi ya siya, to kar kai gaban kanka ka ce ba za ka siyar wa wani. Akwai sarki a kasuwa, akwai shugaban kasuwa, ko da suna da ilimin kasuwanci na addini, duk sai aka yi musu. Idan duk abin ya ki, sai a sa alƙali, akwai alƙali a kasuwa, shi ke sai aka yi masa tuba abu. Shi alƙali sai ya ba da iko da ce ya yarda ka je ka sai da yana da wasu magana ya zo kotu. Amma ba kai kun kai gaban kanka ka siyar, duk da wannan jama'a da yake yana zuwa wajen alƙali za a rufe wancan cikin na kai. To haka shari'a ta ce fa huwa ahaqqu bihi hatta yu'zana. Shi ke da iko har sai san da yake ya yarda. To in ya ƙi yarda, ba ƙarfi da yaji za ka yi ba, ko ka nuna ƙarfinka, akwai hukuma, sai ka shigar. To ga abin da muke da shi, ga abin da muke da shi, amma ya ƙi yarda. Tunda ya ƙi yarda, ya za a yi? A shi kenan, ko ta yi umarni ka je ka sayar da wanda ne wanda zai saya ya a hannun kotu, a ba shi da ɓangare kaza, ko a kira kai ina kake so a rumfan nan? Ni duka nake so. To ya kana da iko? Ina da iko. Domin ba ka kwana 20 ko kwana 12 ko kwana 14, sati 2, ka je ka zo da bayani. Idan bai zo kana wurin alƙali ce yana da inda ba ka da iko, muka tabbatar da ba ka da dama, za a nemo wanda zai siya. Kai je ka sati 2 ka nemo wanda zai siya, ya kawo kuɗi a hannu. Yana kawo shi kenan, alƙali ya takarda ya bashi, kai ya takarda ina kake so a ciki? Kai shiru. Ina kake so a ciki? Da a ina kayan da suka fiya a nan ɓangaren, ko ka ba shi nan ɓangaren, kai ka siya nan ɓangaren, shi kenan tashi tafiya. In ka gana haka je ka da kan ka je ka ja katanga a tsakanin rumfar kawai. Kowa ya ka kaga an tashi ba girma da ƙarfi. To ba da ƙarfi da yaji za a yi. Allah ya ba mu fahimta. Babu garzil khashabi fi jidaril jar. To sai mu fara nan ko kuma uzuri, sai mu hakura. Insha Allah za mu tashi babin dora katangar gidanka a jikin gidan makocinka. Me matsayin wannan? Yadda za a ga wani katangar ɗakin sama ya yi soke, ya sa a katangar mai makocinsa, soke bangon ɗakin makoci shi ne cikin ɗakin sa. Wani matsayin wannan shari'a shi ne abin da manzo Allah sallama zai mana bayani. Allah ya saka, Allah ya ƙara mana daraja, Allah ya ƙara mana girma, Allah ya bar mu manzo Allah, Allah ya ƙara mu da soyayya. Na yi sai mu ajiye wannan zuwa kuma wasu zurruka zuwa gaban Allah ya ce mu. Allahumma salli ala
على آله صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.